Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa na marubuciya Aishatu Abdullahi. A can kuwa AA Zamani a Hotel an share sama da awa ba tare da kowa ya fito ba, duk da kuwa sanarwar da ake. Cikin ƙaraji babban 'yan sanda ya ce, kowa ya fito hannunsa a sama sannan ya buɗe fuskarsa. Duk da cewa waje ne na manyan mutane, haka suka riƙa fitowa hannu a sama, yayin da saura ke ciki suna bincike, amma abin mamaki babu su, babu alamar su. Duk wani bincike an gama amma ba sa ciki. Cike da tarin takaici da kuma rashin samun nasara suka janye tare da komawa ofis. Yayin da labari ya baza cikin Abuja da ma jihohin baki ɗaya kan cewa shahararrun 'yan ta'addar ƙasar Egypt sun samu nasarar shigowa Najeriya. A wani ɓangare kuma an tabbatar da mutuwarsu. Cikin zub da hawaye Black Diamond ta kalli boss cikin rawar murya ta ce, "Shin ina za mu sanya kanmu mu samu salama? Mun bar ƙasarmu saboda gudun tashin hankali, gashi wannan ƙasar ma da ka ce akwai kwanciyar hankali, shi ma ga yanda ta kasance daga shigowarmu." Ta share hawayen fuskarta tare da faɗin, "Daga shigowarmu ko zama ba mu yi ba, mun fara fuskantar ƙalubale. Ni dai za mu miƙa kanmu kawai, mu ba su zoben su kuma su mu samu salama." Numfashi ya fesar tare da jingina kansa a jikin nata, cikin sanyin murya ya ce, "Ko da mun miƙa kanmu ba za a bar mu ba, ba za a rabu da mu ba, suna karɓa kashe mu za su yi." Cikin kuka sosai ta ce, "To mu koma Amerika, ni ba zan iya zama da wannan tashin hankalin ba." Cikin son kwantar mata da hankali ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, za mu koma." Kai ta gyaɗa sai kuma ta ɗaura hannunsa a kan cikinsa tare da cewa, "Yunwa." Murmushi ya yi sai kuma ya langabar da kai tare da cewa, "Amma ba mu da kuɗi." Kuka ta fashe da shi, ta bubbuga kafarta, da sauri ya ce, "Sorry, mu je mu nemi wajen." Kai ya gyaɗa kana suka sanya face mask, fitowa suka yi daga inda suka ɓoye, suka nufi cikin gari. Daga can suka hango wani shago, ko da suka je mai shagon Bafulatani ne, baya jin Hausa bare Turanci. Cikin damuwa suka juya tare da nufar wani shagon, nan ma dai mai shagon baya jin Turanci. Tashin hankali boss ya faɗa a ransa. Juyawa suka yi a kuma daidai lokacin jiniyar 'yan sanda ya karaɗe wajen. A takure take tsakanin sif da gado, idanunta sun kaɗa sun yi jawur da su tamkar garwashi. Yayin da kwarmin idanunta suka yi baƙi, ta yi zuru-zuru da ita. Yayin da ta birkice ɗakin komai ya hautsi ne, tamkar wadda aka yi wa ƙaramin yaƙi. Jin sallama ya sa ta miƙe a zabure, tamkar wata zautacciya, kana ta nufi falon. Tana haɗa hanya tamkar 'yar maye. Mina kuwa cak ta tsaya cike da mugun mamaki take kallon Latifa da duk wani tasusuci. Da ƙyar ta iya ƙarasa a gare ta, kana ta ce, "Latifa, lafiya na ganki haka? Sai ka ce wata mahaukaciya sabon kamu?" Hannu ta daura a kai tare da zubewa a ƙasan falon, ta kurma ihu tare da faɗin, "Na shiga uku, na lalace Mina. Wayyo Allah, kai cuna. Shikenan na bani, babu wani abu da ya rage min. Kai cuna ta ƙare min." Mina kuwa cikin tashin hankali da rashin fahimta ta tsuguna tare da ajiye jakarta kan kushin. Kana ta dafa kafaɗarta kafin ta ce, "Da Allah ki sanar da ni abin da yake damunki, amma kin bar ni a duhu. Sai wani abu kike ce min, wai kuma kina kin banu." Kuka Latifa ta ci gaba da rasgawa ba tare da ta iya furta komai ba. Gefe Mina ta koma tare da tallafe kuncinta tana ganin ikon Allah. Kwana 2 rabon da ta ganta, amma duk ta wani susuce, ta dawo tamkar mahaukaciya. Kayan jikinta ya yi fitu-fitu, haka zalika duk ta ci kwikwiye gashin kanta, falon ma a hargitse yake. Ganin abin ba mai karewa ba ne ya sa Mina sauke ajiyar zuciya tare da cewa, ko dai Imran ne ya mutu. Kanta ta ɗago, hawaye na zuba daga idanunta. Ta rarrafo wajen Mina kana ta ce, wallahi gwara mutuwarsa ta fi min sauƙi. Gwara ce gawan Imran ne kwance a gaba na. Zai fi min sauƙi da nutsuwa da wannan tashin hankali da baƙin cikin da nake ciki. Zara idanu Mina ta yi tare da jijjiga kai. Kana ta ce, tab, lallai abin babba ne, na tabbatar ko menene, to fa ba ƙaramin abu ba ne. Tunda kika ce gwara shi da mutuwa, to amma menene haka? Baki Latifa ta cire tana jijjiga kai cike da tashin hankali ta ce, Mina, kin kuwa san shekaran jiya Imran ya datse igiyar auren da ke tsakanina da shi? Ware idanu Mina ta yi tamkar za su zazzago ƙasa, kana ta ce, kada ki faɗa min wannan maganar Latifa, tukunna ma ban fahimta ba. Wai kina nufin ya sake ki ko me? Kai ta gyaɗa, still hawaye na zuba daga idanunta. Kana zuciyarta na ƙuna ta ce, ba ma wannan ba ne abin tashin hankali da baƙin ciki Mina. Wai Imran a rana ɗaya ya sake ni, waya shi a washegarin ranar ya ɗaura aure da wata karuwar kilakiyar dande da suke daduro. Miƙewa Mina ta yi tana dafi ƙirjinta tare da cewa, kan bala'i sun ma raina mu. Lallai dai kam Imran ya cika tattirin mara mutunci kuma butulu. Amma Latifa kin yi sake, ɗan zaki ya girma, ya kamata ki nuna wa Imran sawun giwa ya take na raƙumi. Ki nuna masa ke ba irin wannan matar ba ce. Yanzu ina shegiya amaryar take, mu cika mata aiki, mu dake ta. Kotun ƙolin shegiya mu ci ubanta yadda mu ga tsarar da yake so ta mana. In ya so mu ga da yadda za ta kwanta da mijin. Kai ta girgiza tare da faɗin, ni ma ban sani ba, amma ga shi ba a kata ba, ina ga wani gidan ya kama mata. Miƙewa Mina ta yi tare da taku 2 zuwa 3, kana ta juyo da kallonta ga Latifa kafin ta furta, kada ki damu. Dole za mu binciki duk inda matsiyaciyar take domin mu ci mutuncinta, sannan mu wulaƙanta ta. Yanda da kafarta za ta bar gidan, ai mu da kishiya sai a lahira, amma ba nan duniya ba, don haka ki kwantar da hankalinki. Ajiyar zuciya ta sauke, kana ta zauna tare da cewa, rabona da in ji sassauci da natsuwa tun shekaran jiya, sai yau da na same ki a waya, kika zo kika bani shawara. Ajiyar zuciya Mina ta sauke, kana ta dafa kanta tare da faɗin, yanzu dai duk ba wannan ba, ki kira shi sannan ki ba shi haƙuri, ya mai da ke ɗakin ki, idan ya so sai mu ji daɗin cin mutuncin matar tashi. Amma a yanzu ba mu da wannan damar, tunda kin ga ba gida ɗaya kuke ba, hasali ma babu aure tsakaninku. Kai ta girgiza yayin da idanunta suka kaɗa cikin sanyi da tashin hankali ta ce, sam ba zai amince ba, domin tun a ranar da na riƙa kiransa domin ba shi haƙuri ya mai da ni ɗakina. Amma ko da wasa bai ɗaga kirana ba, hasali ma ya saka ni a blacklist, sannan ya turo min message da cewa maza na tattara na bar masa gidan shi, kuma kar in tafi da 'ya'yansa na kai su gidan matsiyaciyar uwarsa. Tagumi Mina ta yi tana nazari kafin ta kalle ta da faɗin, hanya ɗaya ce ta rage mana mafita. Ina komawa gida zan sa direba ya kawo su Ra'ina. Ki ɗauke su ku je gidan mahaifiyarsa, ki ƙasƙantar da kanki wajen ba ta haƙuri, sannan ki ce ta sa Imran ya mai da ke ɗakinki. Wani kallo Latifa ke binta da shi tunda ta fara magana, cin ta dasa aya ya sa ta miƙe Cikin kumfar baki da tarin tsanar Ummu ta riƙe ƙugu tare da cewa, "Allah ya sauke, in je gun waccan matar neman alfarma. Matar da take neman damar da za ta fitar da ni a ɗakin mijina sannan ta wulaƙanta ni. Shi ne zan je neman alfarma wajenta. Ki dawo ki kawo wani shawarar ba wannan ba." Kallon mamaki Mina ta yi mata kafin ta girgiza kai tare da cewa, "Latifa, ki yi haƙuri, ba ki da wayo, ba ki ji Hausawa na cewa durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne? Ai ba don komai za ki je ba, sai don ta sa ɗanta ya mai da ki. Idan ya so yana mai da ki, ki haɗa su ki ci ubansu da sabbin rashin mutunci." Shiru Latifa ta yi tare da nazari na tsawon minti 5, cikin sauke numfashi ta ce, "Amma me zai hana mu fara zuwa wajen Malam Mandula, ko zai shawo kansa?" Siririn tsaki Mina ta ja, kana ta ce, "Ana ga yaƙi kina ga kura, ki jarraba wannan shawarar ki gani. Ke ba dan aikin da aka miki an haɗa da baƙin tsafi ba, kina tunanin za ki samu kan Imran ne da wannan tsinannen taurin kan nashi?" Kai ta girgiza ta gyaɗa tana nazari, cikin sanyin murya ta ce, "Amma kina ganin za ta amince kuwa?" Cikin fesar da numfashi Mina ta gyara zamanta tare da cewa, "Sosai ma kuwa, aikin san tana da sauƙin kai, kina cika ta da daɗin baki za ta amince." Ajiyar zuciya ta sauke, kana suka ci gaba da tattaunawa da kuma yadda za su koma wajen malaminsu. Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaba wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam.